Don haka ba wai ana nufin wanda ya yi sallar idi da safe da azahar kuma ba zai yi sallar juma'a ba, kamar yadda Imam Ibn Taymiyyah ya faɗa a littafinsa mai suna Majma'ul Fatawa, mujalladi na 23, shafi na 216 da 11, gashi kamar haka. Kala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Imam Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta masa ya ce, summa innahu yusalli dhuhra, sannan shi musulmin da ya sallar idi ranar juma'a zai yi sallar azhar. Idza lam yashhad juma'a, in bai halarci juma'a ba to zai yi sallar azhar. Fa yakunu zuhur, sai sallar azhar ya kasance fi waqtiha, cikin lokacinta. Wal idu, shi kuma idi ya hasiru maqsudul juma'a, ya ɗauke maqsud abin da ake nufi da juma'a. A musulunci akwai idi uku a shekara. Akwai idin wannan idin sallar idi na azumi, akwai sallar idi na layya, akwai idin juma'a. Shi duk juma'a idi ne. Sallar idi wannan in ka rasa shi baka ramawa, amma in ka rasa sallar juma'a sai ka rama azhar. Saboda haka babu wani a yau wanda zai zo ya fito ya ce maka wai idan kai sallar idi, in kai sallar idi ranar juma'a ba za ka yi sallar juma'a ba. Wannan ba addinin musulunci ba ne. Musamman matasa ku lura, waɗannan miyagun Yahudawa da suke shigowa da rigar musulunci suna ɓatar da ku, wallahi haɗarin ya kai haɗari. Suna ta turawa a YouTube cewa in dai aka yi sallar juma'a, in aka yi sallar idi ranar juma'a, to babu sallar juma'a kuma babu sallar azhar. Yaya nafila zai hana farilla? Jama'a, wannan ne rashin hankali ne. Ina ganin comment da yara suke yi suna cewa eh wannan karan ka faɗi gaskiya, amma wancan magana ka ƙarya ce. Duk haka suke faɗa, wai ya faɗi gaskiya. Allah ka duba wasifa. A ce wai ka yi sallan idi ranar juma'a, saboda haka kuma ba za ka yi juma'a ba. To wannan ba fitowar musulunci ba ne. Ku nutsu, ga ku je ku duba hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Abu Hurairah, na karanta muku Abi Dauda, hadisi na 948. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yau idi biyu ya haɗu, idin layya, ai idin sallan layya ko idin sallan azumi, ko da kuma sallar juma'a ranar juma'a. Ku mutanen karkara, tunda kun zo mun yi sallan idi da ku, in kun koma gida ku yi hidimar ku. In ranar idin layya ne ku yi yanka, in ranar idin cin abinci ne dama ana so in ka ci abinci kuma ka koma ka sake cin abinci mai kyau ka zauna, to kar ku ce kuma sai kun dawo garin Makka. Amma mu manzala ce mu za mu haɗa mu da muke garin Madina. A lokacin babu musulmi da yawa, masallatai ma ba su da yawa. To yaushe manzala ce mu za mu haɗa mu yi sallar idin mu kuma in juma'a, sallar juma'a ya zo kuma mu yi. Saboda haka Imamu Ibn Taymiyyah ya faɗa a fatawarsa ya ce in ranar juma'a aka yi sallar idi, ka zo ma in baka samu sallar juma'a ba sai ka yi azhar. Amma a ce ba za ka yi juma'a ba za ka yi azhar ba, wannan yahudanci ne a nutsu. Allah ka tsare mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.